Bismillahir rahmanir. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Littafin Kaba'ir wanda Sheikh Zahabi ya rubuta rahimahullah. Littafin na koya mana abubuwa da ya kamata mu guje ma, su ne mubiqat, masu halakawa, su ne ayyuka na kabira, bi ma'ana manyan manyan zunubai. Kamar muna shafi 93 ne ko? Mun dan fara magana akan babin akadhur rishwa alal hukum, an cin hanci in wurin raba gaddama, bi ma'ana gurin alƙalanci ko wurin hukunci, duk ɗaya ne kam, alal hukum. Mun karanta mun zo nan ko da yake cewa fasal fi shifa war rishwa. Me alaƙar ceto da kuma cin hanci? Me ma'ana ceto shine kamar a ce yanzu kai kana da matsala, an gane? Manzo Allah ya ba mu irin wannan daman, yace duk wanda ke dama yayi, mutum ya gwada da kyau in yana iyawa yayi, cewar duk wanda ya isar da buƙatar wanda bai iya isar da buƙatar shi sai ta hannun shi, to yayi. Allah na azurta bayi ta hanyar yan uwansu haka nan. Bi ma'ana ga wani mutum ya zo, kai ka san mutumin nan yana da wannan matsalar, matsala masa, kuma kyakkyawan tsammanin ka wanan can zai iya biya mashi wannan buƙatar tashi. Ya roƙe ka da Allah ka sa baki mana, wane ya mun kaza. Wannan kaza din zai ɗauki kowane ma'ana, taimako ne yanzu yanzu, ko kuma taimako nan gaba, ko kuma taimako an jima misali. Wannan kuma zai yi a gurin aiki ne haka dai. Misali kayi wani aiki, misali a ce dan kwangila, kayi aiki an riƙe ma kuɗi ba a biya ka ba, ce da Allah ku za ka ima wani magana. Insha haka ne, ce da Allah mun sa haga wannan ai mutumin mu ne wallahi kaza, gashi ya aiki ba an yayi aiki ne, an tabbatar ya iya yi, aka bincika aka tabbatar kayi, aka biya ka. To shi wannan wanda ya yi maka maganan nan ai taimakon ka yayi. Shin kana ya ɗauko abu ka bashi ko ba za ka bashi ba? Shi muke magana, an gane? Za ka ɗauko wani abu ka bashi ya ansa ko ba za ka bashi ba? Ko kuma in ka bashi ma shi bai kamata ya ansa ba, domin asalin abun ai ya gina ya yi amfani da mutuncin shi ne. A kalli abin da kyau, ya yi amfani da matsayin shi ne da mutuncin shi ya taimaka maka, ya yi magana aka biya maka bukatarka. To mutuncin nashi kayan saidawa ne? An gane? Ba kayan saidawa ba ne ba, domin mutunci abin tsarewa ne. Domin kai da ya maka wannan aka biya ka, ka tafi abunka, za ka manta da shi? In ka tashi addu'ar mutanen alheri wanda ka sani, za ka manta da shi? Ba za ka manta da shi ba. To in ko ka ciro wani abu ka zo ka ɗauka ka miƙa mishi ya ansa, a aiko kaga yana ansa ka sallame shi, ba ka fita an yayi maka kayi mai shikenan hannun abin nan. To shine muke magana, za mu gani insha Allah me matsayin irin wannan abin, za a ansa ko ba za a ansa ba. Yace wa min dhalika ma rawa Abu Dauda fi sunanihi an Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man shafa'a li rajulin shafa'atan, duk wanda ya ceto ga wani mutum, bi ma'ana taimako ga wani mutum, wani taimako haka, fa ahada lahu alaiha hadiyya, ya kawo wani abin kyauta ya bashi dalilin wannan abin da ya yi mishi, shine alaiha, akan wannan taimakon da ya mishi ya ɗauko wani abu shi ma ɗauka ya miƙa mishi. To wannan mutumin in ya kuskura ya ansa, yace faqad ata baban kabiran min abwabir riba, to ya ta san wani ƙofa mai girma cikin kofin da ake ce musu ƙofar riba. An kusar riba ko shine abun ne shi ma muhulika, kabira ce muhulika, an gane? Da haka nan sai mutum ya kalli me zai yi. In an ce wannan abin fari ba ne, ana cewa mafi sauƙin riban ko kamar mutum ya taki maman shi akan titi. Wani ai sharrin abin ya kai don a gwada ma nauyin abin, misali ji aji kaɗai, an gane? Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi aka wafu ma akafu alaikum ashirkul asgar. Aka ce ya manzan Allah, me shirkul asgar? Yace mafi tsoron abin da nake ji muku tsoro shine karamar shirka. Me karamar shirka ko me wannan abin ya manzan Allah? Shine arriya.
Shine yin abu dan wani ya gani ko yin wani abu dan wani ya ji. Wani abin fa muna babin wani hadari ne. Misali, ko da irin wannan dan karantawa da muke ɗin nan, ana ganin kamar ba komai ba ne ba. Idan kana yi da manufa kawai sautin kai kai ko ina a ce, "A masha Allah malam wani, a masha Allah," to kawai ka zana masha Allah ta biya ka. In za ka yi don Allah, ka saki jiki ka yi don Allah. Da haka nan riya tana da matsala ƙwarai da gaske. To shi wannan mutumin nan da ya ma wannan bawan Allah taimakon ne, yanzu an ce ya ta san wani babi cikin babin riba. An gane? Wani ibn Mas'udin radiyallahu anhu qala: as-suhutu an tatalaba li aqika al-haja fayahdi ilayka hadiyatan fataqbalaha minhu. Me suhut? Shine cin hancin da muke magana. Me cin hanci ce? Shine ka nema ma dan uwanka wani buƙata ta samu ta biya, kuma bayan ta biya bukatan nan kai kuma kawo wani kyauta kai mishi. To in ka ansa shine ka ci hanci, ka samu ka anshi suhut. Wa Masruqin annahu kulla ko kallama Ibn Zayed ko Ziyad. An ce Ibn Masruq ya sami Ibn Ziyad sai ne mishi magana fi mazlamatin faradaha, cewar yanzu ga wani abu, Ibn Zayyad, wannan abin kasan kayan wani ne aka cuce shi kaza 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 kaza, da haka na Allah ka amfani da matsayinka ka mayar da mutumin nan akan wani abu, akan abin da aka ɗauka mishi. Kuma aka yi sa'a sai ya bashi abin. Bayan ya yi mai magana, an biya, an misali an biya mishi buƙata, shi kuma fa hada ilaihi sahibul mazalama, sai wannan mai wanda aka zaluntan yanzu aka taimaka aka yi magana aka mai mishi da abin shi, sai ya ɗauko wani abu na kyauta sai ya kawo ma Ibn Ziyad. Shine ko wasifan, wata bi mana kamar dan misali wasif, wani dan bakanin kamar ce to dala ga dan wannan ayi amfani da shi haka dai. Faraddaha wa lam yaqbil sha'a, ba zan ansa ba. An gane? Ai nassin Qur'ani ke cewa ko wa man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Kenan wannan hasana shine kai dama don Allah ne, domin shi ya baka dama haka ki yin wannan abun, domin inda na iyawa da yi kansa, to yanzu bai iyawa, wa Allah ya ba dama, kai Allah ya ba dama. To ka zo kai amfani da dama kuma aka biya bukashi ne, ka ce a wannan aina maka don Allah ne. To kawai wannan shine shafa man shafa shafa'atun hasana kenan, kyakkyawan ceto kenan. Sannan kuma idan kai sayyi'a shine falahu kilfun ko kiflun minha, yana da nauyin abun, nauyin zai biyo baya. Shine irin wannan a yi ma sannan kuma a biya ka. Kaga mutumin nan fa nasa an kaza kaza, wallahi kuma magana bai mun fa, har yanzu ina tsammanin zai bani, bai ce mun komai ba, domin da mana sauraron a yi mishi wani abu ne ko a bashi wani abu. To wannan shine kifilin din. Da haka nan tunda nassi ne na Qur'ani, kama mutum ya tsaya na wani ji a jika, kawai kayi abin da za ka yi don Allah. Wa qala, ya ce shi ko ya ce wa qala, ya ce misali ba ya kawo mai ansa ba. Wa qala, ya ce sami'tu Ibn Mas'ud yaqulu, na ji Abdullah ibn Mas'ud yana cewa. Kun san wa Ibn Mas'ud kan ko? Sahabin manzon Allah ne wanda aka ce tun sadda ya musulunta Allah ya mai irin misali jiki haka nan ba abin nan ba zai iya shiga da yana squeezing kanshi haka duk abin nan din shi. Duk inda manzon Allah ya tsaya zai ɗauki takalmin sai ya rungume haka a hannun shi. To za a samu duk wani abin da ke da alaka, mafi yawa hadisi da ke da alaka da gida ko kuma da hanya na tafiya, za a samu gurin shi ne ko kuma gurin Anas bin Malik. To shi yake cewa ya ji Ibn Mas'udin yana cewa marar da an muslimin mazlamatan fatahu ko fatahu ala dhalika qalilan aw kasiran. Duk wanda ya zo yayi hanyar da aka mayar da wani wanda aka zalunta abin da aka zalunce shi akan shi, an cuce shi kaza, ka zo kai tsaye aka maimai da haƙƙinsa, sannan kuma ya kawo maka wani abu qalilan aw kasiran, abin nan kaɗan ne ko mai yawa ya kawo maka ansa, fa huwa suhutun. To wannan shi ake ce mai cin hanci, bi ma'ana cin hanci ne wannan, gululu ne ya ɗauka ya sanya ma kansa. Fa qala ar-rajul, sai mutum yana zaune ciki ana wannan magana sai yake cewa ya aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, ma kunna nadhannu anna suhuta illa ar-rishwata fil hukm. Mu ai muna kyakkyawan tsammanin mu shine kawai muna gini fahimtar mu akan in ana maganan wani an bashi suhut, bi ma'ana cin hanci, shine cin hanci a gurin raba gaddama. Misali a zo a sami mai shari'a a bashi wani abu ya juya wani abu, nan muka tsaye da hankalinmu kawai shine suhutu. Amma maganan wani amfani da daman shi ya yi taimako shi ma a yi mashi dan wani abu, kamar hankalin bai kawo kan wannan ba. Ashe abin ba haka yake ba. Misali na tambayan shi ne. Faƙala, sai Ibn Mas'ud ke da shi, ai zalika kufurun. Yace ai magana in ya shafi raba gaddama ne wannan kafirci ne.
Kai kana alkali, kana zaune a matsayin wakilin Allah, a baka wani abu ka murɗa gaskiya, ai wannan kafirci ne. Ba Allah gaya mana wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun? Yace ai wannan kafirci ne. Amma cin hancin a ansa kuɗi ai laifi, ka zama kawo babin kaba'ira, kayi kabira, to shine irin wannan. Kayi abin da ya kamata, shi kuma yana ganin kamar to bari dan gwada hankalinka, sai ya juyo ya juyo, sai ma kai ma ga wani abu na haka, sai ka ce a habawa ne, ai wannan dan Allah ne maka, ya za ka yi mun haka, ya za ka yi mun haka tsakaninka da Allah? Ka dan nuna mashi ɓacin ranka tukunna, domin ai da can tsakaninka da shi ba irin wannan kyautar. Kun san magana a baya ko cewa in ma alƙalin ne, in kai kafin ka zama alƙalin wanda ya kawo maka kyautar nan dama can kuna yi, ya san ka abokinka ne, yana maka kana mishi, yanzu ka zama alƙali ya baka wani abu, ai ba wani abu, domin ai baka tunanin ya biyo bayan ka da sharri. Domin duk wanda ya ce maka ka juyar da gaskiya kai wani abu dan shi ga kaza zai baka, ba mai neman ka da sharri kamar shi, ba alheri ba ne ba, wannan sharri ne, Allah ya tsare mu. To shine shi Sheikh Zahabi yake cewa na'udhu billahi minhu, mu kam muna neman Allah ya tsare mu daga irin wannan hanyoyi ɗin nan marasa kyawun nan. Wa nas'alullahi al-afwa wal afiya, muna roƙon Allah ya taimake mu da lafiya da zaman lafiya cikin al'amuran mu, min kulli bala'in wa makaruh, da duk abin da yake wannan musifa ne kuma abun kyama ne. Allah ya kare mu kam. Na'am.
Shi ya san ba na karɓa, misali in ya kawo ya bani ba zan karɓa ba. Sai ya kewaya ta bayan gida, sai ya sai kamar abinci ko wani sutura ko wani abu, sai ya kai gidana.
Ai rashawa ne wannan.
Sai in kira shi.
Ya kwashi abin shi kawai. Kawai in zai maka don Allah ya maka don Allah, wannan kamun ka zama, kamun ka taimaka mishi ne ya kamata ya maka wannan, a san cewa kuna da alaka tsakaninka da shi. Amma sai bayan da ya shiga rigima ka taimaka mai fito daga cikin rigiman, shi kuma ga wani abu, ai kai ma ka san ya biya ka ladan aikin da kai mishi ne. Wato muna ganin abin kamar da sauƙi ba, da yake mu abin kusan duk ya zama jikinmu ne, ko shine matsalan, ya zama kamar sai ganin kamar abin nan ne. Amma kar ku manta mun karatun nan satin da ya gabata ko cewar akwai wanda ake yi, akwai wanda ake iya ansa ba a yi laifi ba, wanne ne? An gane? Akwai wanda ake iya ansa ba a yi laifi ba, wanne ne? Shi ne wanda ma can kai ɗin nan haƙƙin nakan an danne shi, in baka ba da ba ba za a baka ba. Muka ce to shi wanda ya ansa ya yi laifi, amma wanda ya ba da dan ya kwato wani haƙƙin shi bai laifi ba. Shi ma wanda ya taimaka ya shiga tsakanin shi wannan mai sasantawar, in yi manufa irin manufar da ba dai ka kawo dai kawai a ba su don ka samu haƙƙinka, bai laifi ba. In wasu a kawo kawai a ba su, in ba a ba su ba za su baka haƙƙinka ba, kuma kansu ɗaya da bakin wancan mai badawa ɗin, to shi ma kuma ya yi laifi. An gane? Ba mu kan kashi a nan gurin. Ya shi ne kamar misali mai kyau da kuma tsakanin yaran abin yaran masu shari'a haka. Na'am, wa alaikum salam. Na'am. Ka dai ga kamar can wani da kaya aka. Ne wannan kaya ne hula ma kana ci da rawanin. Eh. A to ai wannan ihsani ne. Me ake ce ma dama? Ka san an ce laifin yaro kiuya, laifin babba mai rowa. Ai haka duk aka taso dacin haka ake yi. Kai baka isa kana zaune haga dattijo can tsaran babanka ne ko tsaran wanka ma ya ɗauko kaya kana inuwa kawai ka ce barka dawa kana zaune abinka ba. Za ka tashi ko kayan ya fi ƙarfinka, za ka yi ƙoƙarin ka gwada ansa, sai dai shi ya hana ka. Ya gana wani abun ya fi ƙarfinka sai ya ƙyale ka. To haka shi wannan ai kamar matsayin babanka ne ko abokin babanka ne ko wanka ne ko abokin wanka ne. Ai wannan taimako tsakaninku ba a magana. Ka gane? Zai baka wani abu. Ba ruwan shi wannan. To ce hikaya bi ma'ana kaman wani abu da za a ba mu labarin shi wanda irin wannan ke da alaka da shi haka nan. Mu gani ya za mu iya daurewa ko ba za mu iya daurewa ba. An Imam Abi Amr al-Auza'i rahimahullah. Imam Abi Amr al-Auza'i yake cewa, wanda Allah ya tausaya mishi, yake cewa wa kana yaskunu bi Beirut, yana zaune a Beirut. Yace anna nasrani ya ja ilaihi fa qala, sai wani mutumin Kirista ya zo ya same shi yake cewa da shi, a ganin misali matsayin babban malami ne. Yace inna wali ba'ala bakka zalamani bi zalamatin. Yace sarkinku ko gwamnanku na ba'ala baka ya cuce ni akan wani abin da ya na zalunci. Ina da wani abu ya zalunce shi akan wannan abu, ya zalunce ni. Wa uridu an takatuba ilaihi, ina son da Allah ka rubuta min takarda a gaya min da Allah ya taimaka min ya bani zalunci abin nan, ya mini ya daina zalunta ta. An gane? Bi ma'ana kai amfani da matsayinka Tunda kai ya san matsayinka, musulmi ne dan uwan shi, ba za ka cutar da shi ba. Kai mai magana akan na ce wani gaskiya abin da ake mini a fahimta ta zalunci ne. Wa atahu bi qullati aslin, sai shi wannan ba kauyen banasaran ya kawo mu shi Shek Auza'i ɗin nan dan kuttun zuma, a ce misali dan goron zuma haka, an gane, kulla na zuma kamar dan tulu haka misali. Yana ganin idan ya kawo mishi zuman nan ya yi mishi magana, zai ga an kawo mishi wani abu ma ai zai ansa kuma ya sa baki, an gane. Faƙala Auza'i, sai Imam Auza'i rahimahullahu yake cewa da wannan mutumin: in shi ita radatal qullata wa katabtu laka ilayhi, in kana so in rubuta maka takardar nan, to ka riƙe zumanka. Sai ya rubuta mashi takarda ya mishi magana a kanka. Wa in shi ita akastul qulla, in kuma kana so zan anshi zumanka amma ba zan rubuta mishi ba, an gane, ka bani kyauta ne amma ba da in maka wani aiki ba. In kana son in maka aiki, to ka riƙe zuman ka in yi mishi magana ka samu biyan buƙata insha Allah in yayi haka nan. Amma in ka ce ga zuman nan fa sai na ansa, to kuma ba zan rubuta mata takaddan ba, an gane. Haka nan sai ya to shikenan ba kuma sai wannan banasari ya riƙe zuman shi, shi kuma Shekul Auza'i amfani da damar da yake da shi, fakataba lahu ila wali, sai ya rubuta mai takarda ya bashi taskiya cewar ga wannan mutumin kaza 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 kaza, ya bashi akan nan. Yace an da an hada an-nasrani min kharajihi, ya ce kai wali, da Allah ina baka shawara, ina to abin nan mun ka cewar ka rage ma wannan banasaran nan harajin shi mana, kun sa mishi kaza, kun sa mai kaza, ku rage mishi mana, an gane. Fa akaza kullata wal kitaba wa madha, sai banasaran ya ɗauki zuman shi da kuma wannan wasiƙan da aka bashi ya tafi abin shi ilal wali, zuwa ga walin nan. Fa atahu alkitaba, ya je miƙa masa littafin da aka ce gashi ya kai mai ya karanta ya ga me ake so yayi shi wannan walin. Fa wada anhu 30 dirham, sai ce to cikin abin nawa kake biya ne? Aka tsaya aka duba aka ɗauko shi yanzu an rage maka dirhami 30, 30 dirhami, an rage mashi dirhami 30, an gane. Shine bi shafa'atul imam, dalilin magana nan da wannan bawan Allah nan malamin nan Auza'i ma wannan wali a kansa rahimahullahu ko wa hasharana fi zumratihi, Allah ya gafarta ya mishi tausaye tausaya mishi, kuma Allah sun yi muna tare a taso mu tare cikin irin su zumra irin su haka masu yin abin da za su yi kawai don Allah, an gane. Allah shi gafarta malam. Kun san kusan malam abubuwan da ya ta yi Allah kaɗai sun iyakarsu. Irin wannan sa bakin, irin wannan ba da takardan, mu lokacin muna almajirai gaban malam, sai in ga mutum ya zo kawai, na ɗauka cewa duk almajirai ne, na ɗauka wurin in na wuri a ciki haka duk almajirai ne, sai a ashe wayansu ba maganan karatu ke kawo su ba, irin wannan ne ke kawo mutum da Allah abin takarda za ni wurin kaza, kamfani kaza kaza kaza, sai ya bincika ya haka ne, to a kawo ta, sai ya rubuta. Sai tun kusan 9 na safe har kusan 11:30 yana rubuce rubucen nan. Mun ɗauka cewa abin nan ne, sai magana ashe kuɗi suke samu da malamin sani. Wallahi kuɗi suke samu, za a tura ka can, a tura ka can, a tura ka can, haka dai yayi tayi bawan Allah nan. Allah shi mashi rahama, Allah ya saka mashi da alheri. To kuma ka san ai dai ka san kai ka san malam ya fi ƙarfin ka ɗauko wani abu ka kawo mishi, ka san ba ma za ka gwada ba. Allah shi ya fi mai. Na wa alaikum assalam.
Misali yanzu, misali kamar yadda ka kawo bayani yanzu, ka yi ma mutum abu, ya zo da
Eh, na karanta abin da aka faɗa yanzu. Eh, yawa.
Ya zo da niyan godiya, ka ki mashi kamar yadda bayani ya zo.
Eh.
Sai wani lokaci can kuma sai zagayo ta wani abu ya kawo wani buhun shinkafa na gida ba tare da tunda dai ka ki mashi na wannan farkon, sai wani abu. In ka zo ka karɓa wannan, shi bai zo da wannan niyyar cewa godiya ne ya zo ba, amma dai ya zo ya maka kyauta, zai matsayin wannan?
Shine matsala kawai, ya zama shubuha kenan ko? To da'a ma yaribuka ila ma la yaribuka. Don ka ce ah to wannan ko yana nufin wancan ne ko dai ba shi ba ne ke aji shinkafan nan, kaga ai ka aji shubuha a gidanka. Ka ce a kai mana ba na ga mace ban san abin nan ba, sai ce a ba dan haka ba ne ba, wallahi wallahi na ma manta da wannan magana. Kaga yanzu ai ya fito da kai a fili, sai ka anshi abunka.
Misali da biyu, kamar yadda ka kawo na malam yanzu, maybe ana cikin karatu, irin kamar ni haka ya faru, aka ce to ni ba zan karɓa ba, aka ce aka ce to maybe duk almajiran da suke abin nan wanda yake so ya ɗauka.
Eh. Eh. Ha to ai ya ansa kenan, ya ansa ya ba da.
Kai kawai ka tafi da abin kawai, in dai wannan ne. Kai in kana son kai alherin, ka samu can wani ka bashi wanda ba shi ya maka wannan aikin ba. Amma ka gane? Amma ya ce a wani mai so ya ansa, ai shi ya ansa ya ba da kenan. Ka gane? To shine sai mau'iza ko? Bi ma'ana kamar shi ma magana mai kama hankali wanda ke da alaka da irin wannan din. Yace ibadallah tadabbaru al-awaqiba, bayan Allah ku kalli yadda ƙarshen al'amurra ke kasancewa. Tadabbur shine sa tunani da hankali akan abu, ka gano kai me ya kamata, ina mafita ne. To a kalli ƙarshen yadda abubuwa ke ƙarewa. Wani ƙarshe ake magana? Shine ƙarshen da in abu ya zo yanzu ka mutu an sa kabari, me zai biyo baya ne? Shine babban awaqiba. Yau mun je jana'izan wata baiwar Allah cikin matan ɗan uwanmu tsohon minista Alhaji Adamu Bello, Allah shi gafarta mata, muna fata Allah ya mata rahama. Wani bawan Allah ya tashi ya yi nasiha, nasiha mai kama jiki. Ana tara ƙasan nan, ana tara ƙasan nan, kace kun ga abin da fa ake tsoro kenan. Duk abin da ake muku magana shine in ka ji liman ya hau mumbari ya rubuta huɗu ba ina karanta muku dan wannan ranar ne. In wani mai wa'azi yana karanta kaza na gaya muku, to dan gudun wannan ranar ne. In wani tarbe ka yi maka nasiha, dan wannan gudun wannan ranar ne. In wani tarbe ka an ya gaya maka gaskiya, dan gudun wannan ranar ne kai rashin gaskiya. Yace yanzu wannan baiwa Allah gashi mun kawo ta, an zo an sanya ta an rufe, masoyanta duk ga sun zagaye, ga miji, ga yan uwa, ga 'ya'ya, amma haka za mu tafi mu batta. To shigowa wannan gurin fa shine matsalar. Ka san in an shiga ba a fita. To in za a shiga, yaushe ake shirye shigo shi ne? Tun sadda ake da dama a waje. Da haka nan shine awaqib da ake cewa mu tsaya mu kalli abin da kyau. Yace ibadallah tadabbarul awaqiba, bayan Allah ku sanya hankali ku kalli menene ƙarshe ne. Wannan abin fa ana maganan ko me za ka yi ka kalli to menene ƙarshen abin, meye zai biyo baya. Kuma kawai gaba an gane wa kashau uqubatul mu'aqib wa kafu salaba as-salib, ku ji tsoron wanda zai sance maka abin da za a sance ma. Kana da imanin ka yanzu za a zo, kana da imani ka kwanta, alhamdulillah, za a cire maka rai. Ba kama da imanin kafiri ne kwanta, za a cire mashi ran shi. Lafiyan ka lau, za a cire ranka. Ba ka lafiya ma za a cire maka ranka. Wannan sai ya faru. Fa innahu wallahi talibul ghalib, ya ce wallahi wannan maganar mutuwan nan ita ce mai nema ne kuma mai rinjaya. Tana neman ka, tana neman kuma sai ta rinjaya ka, sai ta kama ka, ta same ka, ba iya boyewa. Yace aina allazina qa'adu fi talabul muna wa qamu, ina jama'an da zai ba su nan, ba sa zaune, ba sa shine qa'adu wa qamu, ba sa zaune, ba sa tsaye gurin neman ɗaukaka. Muna daraja, muna ni'ima, ko dai meye. Misali ko da ka ce bari in je in nema abinci, me yake nema? Ba ni'ima ba ne ba. To ga kanan ba ka zaune ba ka tsaye, kamun ka fara wannan ban zaunen ban tsayen, nawa suka yi duk sun tafi, kana ganin baka ganin su. An gane ko? Wadaru ala tawti'ati daril rahil wa hamu, sun kai sun komo. Tawti'a shine ya taka nan, bashi nan, bashi nan, bashi nan, bashi nan, ko ina. To yanzu dai an kai wani matsayi kawai an ta san wurin tafiya kuma kowa ya tafi. Wa hamu, yace ma aqalla ma labisu wa ma aufa ma aqamu. Me ƙarancin zaman da suka yi? Domin in ka kalli dan zaman da kai a duniya, misali kwana nawa kai? Jiya muke maganan nan ko zaka zo ka zauna duniyan nan kawai dan lokaci kaɗan, shine kuma shirin da kai na lokaci har abada, shine matsalar. Dan lokacin misali ba na cewa 60 au 70 ko me haka haka dai, 60 ko 70 ba. Sannan in ka tafi kuma yaushe ne? Kafa mu manta tun ɗan adam na farkon da ya fara mutuwa har yanzu yana barzahu ba a tashe shi ba. Har yanzu yana barzahu ba a tashe shi ba. To kai yanzu ka kwanta yaushe za a tashi? Kai ma baka sani ba, kuma sai an kwantan. To wannan gurin kwanciyan ko da shi aka yi wannan waiting room din, mu je mu zauna kawai a jira. Wannan jiran ma da za ka yi kawai a ko jiran nan ne kawai kamata shi kiyama, ai mutum na da matsala. To sai mutum ya gyara kanshi tukunna. Laqad wubbiqu fi nufusihim, gashi nan sun ta abin da suke yi, sun ba su nan, ba su nan, sun tara, amma kuma yanzu gashi an waye gari an tafi, an sa kai an tafi gurin Allah.
Wubbihu fi nufusihim, suna jin haushin kansu da kansu. Yanzu nan ni ne ne kaza kai, amma dai ba shine nadama ba, shine wubbihu fi nufusihim fi qa'ar quburihim, a cikin zuzzurfan kabarinsu. Can ana tunani, ana nadama a inda nadaman bai da amfani, ba zai rana ba. Nan ne in ka kwanta ka tashi ka ce ka zalunci wani, ka ce dan Allah wani ina kai ta Allah Allah baka mutu ba gari ya waye ka same shi wani, dan Allah kaga jiya wallahi ban samu bacci ba, don Allah ka yafe min abin da ne maka. In ka sa a yafe maka shikenan. Sha ni ma ai ni ma akwai wanda nake bi na bashi, ba za a bi yafe min ba, ni wallahi ya zan yafe maka, ni can ya zan kare. To kaga matsala ta same ka, ka nemo haƙƙin saka bashi ko kuma ka tare kwanshi har Allah san ya yafe maka. Shine aikin, shine ko na qa'ur fi qa'r quburihim ko alama asalafu walamu, akan abin da suka zo suka wuce suka aikata wanda can ya wuce, kuma walamu ana zargin su, wane yayi kaza, wane yayi kaza. Jiya na muke magana akan bawan Allah da ya rasu shekaran jiya ya rasu ko shekaran jiya ya rasu kam, duk inda kai magana sai ka ce ana magana alheri akan sa. Duk inda kai magana sai a ce ana magana alheri akan sa. Kuma ka san dai aikin force yayi ko? Ai ba liman ba ne, ba limanci yi ba, aikin force yayi. Amma da ka buɗe baki sai a ce eh a kai wallahi ai masha Allah mu yaran mu suna cikin aiki, ya taimaka mana. An gane? To kenan za kuma dole a samu wani shi kuma yayi din amma bai yi ba, kuma sannan yana son shi ma in ta ɓaci a yabe shi. Misali shi ma in ya mutu ya mutu a yabe shi, amma kuma shi bai yi ba. Kullun yadda ya salatin ko yadda ya salatin bilaila wa laila la taqirruhum bi zaka. Wani mawaƙi cewa kowa ya zo sai ce ni saurayin Laila ne kaza ka, amma an zo a ce Laila wannan saurayin ce a kai ne ban yadda ba. To kowa na son a yabe shi ta hanyar alheri, amma kuma ba kowa ke daurewa yayi alherin ba. Bawan Allah nan jiya ladan ke karanta mana nan gurin, mun zo nan ya zo ɗaurin aure, ya zo an sa aure, aka fita ana eh yalla bai kaza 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 kaza, zai ba su kuɗi, suka ce a ba kuɗi muke so ba, kawai a taimaka a ɗauke mu aiki. Ya tsaya ya shiru ya kalli yaran nan, ya ce to ku je ku rubuta gaba ɗaya sunayen kuɗin da komi, kowanne kuma da qualification nashi na ilimi. Kuma aka rubuta aka kai mishi. Daga nan unguwan Sarki, Badarawa, unguwan Kanawa, unguwan Shanu, ba ka rasa yara 50 a cikin kwastam dalilin shi. Wannan nan unguwan kenan da muka sani. To shine amfanin yin alheri. Allah ya ji kan sarkin musulmi Ibrahim Dasuki rahimahullah. Wata ran muna magana da shi ke ba mu labari ke cewa ai ka san waɗannan mutane wanda suke walla, wato mutum in shi kai wani matsayi ai ba sai yayi magana ba. Ya ce nan wani ya zauna na kore shi. Na ce Allah taimaki sarki, ya aka yi? Ya ce a'a, yaro ya ta yi NNPC, ya je ya same shi da takardun shi da komi, ya ce ni na tura shi ya ba shi aiki. Ya anshi takardun kuma ya koriya ne, ya ce wai ƙarya yake wa babban mutum. Kuma inda ya makan shi wauta sai kwasa takardun sai zo gabana ya ce Allah taimaka sarki, irin yaran masu ƙarya da manya, wani ya zo ya same ni ga takardu, ya ce wai kai ka tura shi a ɗauke shi aiki. Ya ce to ikon Allah, yanzu ai kai aka kai ka ɗaukan ba kowa ba. Yaron nan ko ban san shi ba ya ɗaukan wani abu ya ƙarya da ni, ba mutunta ne yayi ba. Shi ne hikimar. Ya to ai kai ka ɗaukan ba kowa, tashi ka bani wuri, kai ka ɗaukan ba kowa ba. Wannan yaron har ya san ni na isa ai ƙarya da ni ya samu alheri, ka kasa yi mishi, tashi ka bani wuri. To haka fa ake yi, domin su na daɗin nan wannan set ɗin in ka kalle su wallahi ba sa taɓewa. Set ɗin nan na zamanin Sardauna ake magana ɗin nan ba sa taɓewa. Za a ce komai za a gani suna da alaƙa da su, domin sun san yadda aka yi musu ai. Tun ba haka muka koma muna ƙaunar junanmu, muna taimaka ma junanmu, wallahi ba inda za mu je. Allah shi yafe mana kam. Ya ce amma wallahi ba muna magana kan sun sa ko suna nan suna magana akan suna nadamar abin da suka yi ba, suna zargin kansu da kansu. Ya ce amma wallahi law alima al'anamu lima khuliqu lama haja'u wa namu. Allah na cewa wa kanu, bayan Allah na ƙwarai kam, wa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Yace to wallahi, ya ce wallahi, amma wallahi law alimal anamu, da halittu kowa da kowa zai san lima khuliqu, me yasa aka yi su halittun nan, da sun san me yasa aka yi su nan, lama haja'u, da ba su dan kwanta ba, wa namu su kama bacci.
Kai da Allah ya gana cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ko sanin ma fa ibada kanshi aiki ne, balle sauke nauyin ibada. Ka zauna a koya ma ibadan, ai ba abu ɗaya ba ne ba, sai ka koyi wannan, ka koyi wannan, ka koyi wannan, abubuwa ne masu yawa za a tara maka a ce to shine ibada Allah. To ko sanin wannan ma aiki ne, to balle kuma ce to bari in zo in riƙa sanya a cikin practical ina aikata shi. To da mutum ya san me yasa Allah ya yi shi, wala da bai tsaya yana wani bacci ba ko yana kwanciya yana jin daɗi ba, yana abin nan, har muna mun shari muna sakin bakin mu haka nan. Yace laqad khuliqu li amrin, wallahi Allah ya yi mu ne dan wani manufa, dan wani dalili. Li amrin law ra'athu uyunu qulubihim, da a ce hankalinka cikin zuciyarka zai hango maka me yasa Allah ya yi ka, tahu wa hamu, da kowa ya shiga cikin ɗimuwa da hankalin shi ya tashi. Kun san me yasa ne kam? Ka yi ne, in ba kai ba fa zan saka ka a wuta. Wannan bai ishe mu tashin hankali ba? Tashi ka yi bawa, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza. In kuma baka yi ba to kawai mako maka wuta. Wanda ya samu yaƙini akan cewa bai yi ma Allah abin da yake so ba kuma lalle ne wuta za a sanya shi, yana da hutu? Shine bai da wani hutu. An gane? An gane? Ya ce matsalar fashi daga shi nan mamatun, mutuwa kam dole za a mutu, shine mamatun, mutuwa ya gasu nan ana ta yi, mace mace ne ana ta yi. Summa qabrun, bayan kuma a mutu in a tattara ka a wanke ka ai kaza kaza, da aka yi kawo kalmar summa da ya ce wa qabrun, sai a ce kaman wannan da wannan, amma tunda ce summa littaraqi, an gane akwai siyaqi da taraki kalmar summa. Mamatun summa qabrun, mutuwa ce ga sunan, sannan kuma sai kabari, a shirya ka a wanke, a zo a sa ƙasa a tona ka a binne. Summa hasharun, sannan kuma ana nan ana nan, bayan ka gama zama a taso ka. An gane? Wato bikun, sai kuma a suma to kai yanzu ka taso da me ka zo? Ba haka Allah yake cewa ba, wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwal marra. Ko gashi nan kun zo man ɗaiɗai kun nan, ko wa ma nara ma'akum shufa'akum allazina za'amtum annahum fikum shuraka, annahum fikum shuraka. Sai gashi nan mun kun je yanda muka ɗaiɗaikun nan, a haifi wannan, a haifi wannan daban-daban, kuma a wutu ana mutuwa daban-daban haka nan, kun dawo mana mai kamar yadda ya muku a ɗaiɗaikun ku. Kuma gashi nan kun bari a bayan wanda ke tsamanin wai su ne abokan tarayya, suna iya muku maganin abin da muke muku iya maganin shi yanzu. Yanzu ina suke? Shine hasharun, za a taso mutum. Wato bikun, bayan kuma an tada kai sannan a so mu zargin ka, me kai da me da me ka zo kawo nan? Ba ka ce kai musulmi ne, faɗi mana yanda Allah yake. Ba shine farkon tambayan kabari ba? Man rabbuka, faɗi mana yanda Allah yake, kai waye Allah, faɗi. Kuma sai kai bayani. An gane? Ya ce tabbikun ne wa ahwalin izaman, da wa'yansu irin halayen na firgici na tashi hankali manya-manya da ke gaban mutane. Haka abin yake. Ahwal bi ma'ana abubuwa, ba ana mafarki misali mummunan mafarki ba kam. Za ga mutum ya kwanta shi kadai, kila ma tare da amaryar shi, ya mafarki tashi kamar an mai dukan tsiya, yana gumi, yana waiga, ashe mafarki ne ba da gaske ba ne ba. To wani cikin ahwal kenan na cikin zaman kabari, yanayin da za a zo in an samu mummunan abu shine irin wannan mafarkin ne. Ko da an bakka haka nan kawai lafiya, amma an haɗa ka da mafarki guda ɗaya, a samu abin da kake tsoro guda ɗaya, a ce kawai haka zai zauna a cikin kanka kana cikin kabarin nan, shekarun da za a yi nan gaba za ka gane kai wane ne. To shine ahwal izam. Wannan liyawmul hashari kada amilat rijalu, wallahi dan wannan ranar na maganar tashin kiyaman nan an samu jama'a sun miƙe suna ayyuka. Shine amalatul rijal, mazaje sun tashi tashammaru, kowa ya kama ya zage hannun da gashi ya naɗa kafar wandon shi, suna yin abin da Allah yake so. Dan me? Dan tsoron wannan ranar. In je abin nan kam. Fasallu, suka dingi yin sallah irin sallan da Allah ke afrubin, shine min makafatihi, saboda tsoron wannan yinin nan. Wa samu, suka rinka yin azumi irin azumin da Allah ke afrubin. Wa nahanu idan ko idza umirna aw nuhina, amma mu ga muna muna kaiwa muna komowa, in aka ce mu yi ko aka ce mana kada mu yi, ka Ahlul Kahfi ay qadun niyamu, sai mu zo kamar mutanen kaifu, muna mutanen Ashabul Kahfi ne, ko dai muna bacci ko kuma mun farka, muna bacci ko mun farka. Amma su wa'ancan rijalun ɗin nan sun dage sun yi abin da ke gaban su.
Amma mu kawai ana magana ma shi gingidi yake, ana magana mutuwa fa, ko kuma ana makabarta yana sata waya. Sata waya fa a makabarta. Wani barawo bai tsaurin kai, ana makabarta ana rufe wata baiwar Allah, mutumin nan ya zo ya sa hannu a cikin ajihun wani brigadier janar ya ɗauke wayar shi. To ai ba kama shi ba. Kawai dai bayan jama'a an ware ya shafa ya shafa ya ce inna lillahi, wai a maka an sace mu wai. Dan shi abin da ke gaban shi matsalar mutuwa ne a gaban shi. Shi ko ɓarawon kawai duk ya sace wani hankalin shi ne, ya tsaya ya gama ya sa hannu tsab ya ɗauke mashi waya a makabarta. Kai mutum akwai abin nan fa. To Allah ya tsare mu kam. Yace ya man bi aqdar al khataya qad talattaqa, ya kai wanda ya zo ya lulluɓa kanshi ya dulmiya. Talattaq shine kai ma kanka duk kashi kaman ka sami wa ya san amya a ƙauye, ba ƙauye ya san amya. Abinda ake yi ana sa ma zuma tarko ko shine gidan zuma, ba sai an zo taldik nashi ba, sai an samo mai sunan ishin da ake samu mai yauƙin nan. To ko dai me kam sai an sawo itace ake sawarwa mai yauƙi a jiƙa shi ya kwana, kana ɗaga shi zaka da kyar zaka ɗaga shi domin yayi yauƙi yayi danƙo. Sannan a samo kashin shanu a zuba a kwaɓa shi da shi, sannan a shafe, shine taldik. An gane? A shafe wannan itacen da wannan anyan da aka sanya da cuci da komi, sai ya koma ya ƙarfi a sa ko ruwa ne bai bata shi. An gane? Dargaza sunan itacen. Ka ni ba kawai ne alaji. Dargaza. Yawa. To shine ko ya man bi aqdal khataya qad talattaqa, ya kai wanda ya zo kawai da har ayyuka na karanta ya kwakwaba ya shafa jikin shi da shi. Wa bi afatil balaya qad tadab ko tadamakha, sannan kuma ya dangi cucusa kan cikin abubuwa na illoli na bala'i. Don in ka wani tarkon da ya kafa ma kansa fa, sai ka ce kai lalle mutum sai Allah. Shi da kanshi ya kafa ma kansa tarkon. Ya man sami'a kalama malla ko mallama wa bakha, ya kai wanda ya magana mutumin da yanzu yana zargin wanda bai yi ba, sannan kuma yana zargi ya bakka kunyatawa tambaya ta annuti. Lama kuma zargi ordinary zargi haka na kan me yasa baka yi kaza ba. To an ji maganan nan fa kullum Allah na ga mana ku yi kaza ku bar kaza, ku yi kaza ku bar kaza. Ya qa'adu aqada taubati hatta idza amsa ya fasaku, sai ce kai wallahi yau an yi wazi, ai daga yawan Allah da kaza kaza ba zan kara ba, a ina kaza kaza. To kuma sai ya kwanta kawai sai kai bari dai na fasa niyyata zan in kara nan gaba. Tafassak shine ya warware niyyar da ya ɗin nan. Amma da ya je wa'azi ya kama shi ya kama sha Allah a ina tashi ai kaza kaza shikenan wallahi na tuba abin nan. Amma da kuma an jima sai ce ai bari dai zan dan ƙarin abin da yake aikata na laifin, sai ya warware wannan niyyar nashi. Ya mutlaqan lisanahu wal malaku yuhsa wa yansaq, ya kai mutumin da ke sakin furcin harsansa kullum rara rara rara, in kana nan kai ne kullum ba a jin kan kowa sai kai. Alhali gashin mala'ika yana nan yuhsa, yana ta'addudin abin da kididdige maka abin da kai. Ihsa shine asalin kalmar amfani da dutse kamar carbi misali, kana aje wannan kana jan wannan, ɗaya biyu haka. Ihsa shine amfani da tsakuwa wurin ƙirga. Wayan sak, sannan kuma yana zo yana kwafin maka photocopy, yana copying, yana copying, yana copying. Mala'ika yana wannan aikin har gobe yana yi, kuma zai ci gaba da yi. Duk wanda ya magana sai an aje mishi abin shi. An gane? Ya man tsayar hawa fi sadrihi ko qad asha asha wa farraqa, ya kai wanda yake kawai saboda san zuciya, tsintsin ma da ke tattalin san zuciyar a cikin zuciyarka yayi sheka yayi kwai hayyawar hayya kyankyashe, asha asha yayi sheka shi har ya kwanta ya sama kwai, sannan wa farraqa kuma ya kyankyashe wannan kwan nashi a kurinka. Bi ma'ana kai dai kawai tsiya ta kare akan ka. Ai Allah ya sauwaƙe ka. Kai za mu kai ƙarshe. Kam abadul mautu mulukan kal jibali shumukh, nawa aka yi aka waye gari ba sa nan, sarakuna sarakuna na isa wanda ake abun gwada misali, amma sun zama kaman ina shumukh, kawai kamar a zo a sanya candle a hure da baki, sun wuce an wuce ba a labarinsu. Kam ada aja qawaidul kanat fi kibar tarsaq, Nawa aka samu ginshiƙai tsayayyu masu cin gashin kansu sun kafu, amma an waye yanzu kawai an zo an girgije su, an wuce su, an tumɓuke su. Wa aslakanahum zulm ko zulmal hulud abin nan ko luhudi, aka zo aka sanya cikin kawai salakil. Wa aslakanahum zulamil luhudi, aka sanya cikin lahad, bi ma'ana abin nan kabarin da ke tsage ɗin nan haka. Wa min wara'ihi barzakhun, sannan kuma yanzu an sa cikin kabari an danne, kowa watsi ya baka. Mai ke gaban kuma yanzu kawai shine sai barzaku. Kai ma an zo jira, zama jira ne, kai ma ka jira, an zo barzaku. Ya man qalbuhu min badanihi bi dhunubi aw sakha, ya wanda gashi nan zuciyar shi saboda laifuka kawai komai ya zama kazanta, komai ya ta kazance da laifuka. Ya mubarizan bil azaim, ya wanda ke fitowa fili na tunkara Allah da miyagun abubuwan da yake aikata, shine azaim. An gani ya ce a ta'amanu an yi kusafa bika aw tumsaka. Yanzu nan kana cikin kwanciyar hankali ne, ba ka ganin sadda kake yin abu da kake ɗin nan. Walau na sha'u lamasaqnahum ala makanatihim. Yasin ko da mun so, in ji Allah. Kai, wato Allah da haƙuri yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace da mun so, walau na sha'u, da mun so, muna so, lamasaqnahum, da sai mu shafe su a inda suke abun, ala makanatihim, nan inda suke yin abun. Dan giya ya ɗauki giya zai sha, ya tsaya nan, kiyama ta tsaya, ga giya a bakin shi, an tada hisabi, kuma Allah na kallon shi. In Allah so zai iya. Haka mai zina, haka dai, haka dai, haka dai, laifukan mu daban-daban. Inda in Allah ya so, sanda za ka yi abin ka sai a tsaya nan, kai kamata kiyamatuka. Wannan fa nassin Qur'ani ne, muna karanta kullum muna wucewa. Lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudiyan wala ila ahlihim yarji'un. Nan in nan take kawai an yi an gama. Ka fito ne, ka ɗauki mota, ka je hotel, kana ɗauki, ka ɗauki yarinya kanan, shikenan kawai sai nan za a kama mutum, ai abin nan a datse, shikenan an wuce. Kuma a sirri to kowa sai ya gani. To in Allah so zai iya haka nan, amma ba zai yi ba, sai an je tukunna ga gaba ta abin nan. Kai Allah, Allah ƙara mana rahamarka. Yace a ta'amanu an yukhsafa bika, kana baka tsoron kada kana tafiya kawai a buɗe ƙasa ka faɗa, autun sak, ko kuma kawai a zo a shafe ka. An ce misali wanda ya luwaɗi za a mai da shi menene? Alade. To kawai kana gwadawa sai a ce ka zama alade. Baka tsoron haka nan? Autun sak. Ya man lazama al'uyuba, ya ke ko al'aibu, ya wanda ya kawai ɗaura ma kansa kullum bai da wani aiki in ba illa ba, ba da shimali shaibu, bayan kuma gashi so ba furfura ta mamaye shi, duk farin gashi ya baibaye shi, amma kuma kullum in ba aibu ba baya neman wani abu. Yace fa fi'luhu ko yu'arriku, ya ce ko bashi kawai, aikin shi ne tarihinsa. Yu'arriku, aikinsa shine tarihinsa. Kai ku tsaya na kusa gama insha Allah. Yace to alhamdulillah da'iman abadan, guda ta tabbata ga Allah kan tuni tuntuni haka nan. Astaghfirullah. Na mana lokaci ya gaskiya mun dan shi jama'a, lokacin jama'a yayi. To shi kenan nan za mu tsaya ko? To subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Tambaya ɗaya biyu kawai, lokaci ya.